Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke ji kuke gani a cikin shirin wannan tasha ta yanar gizo ta Usam Television da ke Gusau, inda muke ci gaba da yaɗa irin abubuwan da suka shafi rashin lafiya, taimako. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu haka muna tare da wata baiwa Allah wadda take fama da lalura, wadda in ban manta ba ana ce mata Azima ko, da ke nan Sabon Gari Gusau. Amma ba za ta iya magana ba, akwai ɗan uwanta wanda zai magana on behalf of ita, ba don komai ba don ku ga irin abubuwan da suke tare da ita da sauransu. Malam, me sunanka?
Sunana Salisu Adamu.
To gashi mun ganka tare da wannan baiwar Allah, shin me ke damunta?
Tana fama da ciwon sashi za a ce.
Sashi. To wannan ciwo tsawon wani lokaci ya ɗauka?
Tsawon shekara guda yau. Shekara guda. Tsawon shekara guda.
Kun je asibiti?
Mun je asibiti, an rubuto, muna dai zuwa asibiti shine sun ka gano ciwon sashi ne. Don farko ba a gano ciwon sashi ba ne, sai daga baya bayan zuwan mu asibiti an gano ciwon sashi ne. Kuma rayuwa ce da ta ɗan yi nisa, abubuwa sun yi nauyi.
To bayan da aka gano, yanzu wani mataki ake?
Yanzu an ce za a yi mata gashi na tsawon wata 6 a fara gani ko za a samu dacewa.
Nawa ne da aka rubuto muku a takardar likitan? Mu ga takardar, ɗaga mu gani. Nawa ne aka rubuta?
₦60,000 ne an ka rubuta.
Aka rubuta. To yanzu akwai wani taimako da kuka samu ko kuma wata gudunmuwa daga wurare daban-daban?
Babu. Ba taimakon da muka samu.
To wani taimako kake so gwamnati ko kuma masu hannu da shuni ko kuma wani bawan Allah zai ga wannan bidiyon dan halin da take ciki, kila ya tausaya mata, ya ɗauki nauyinta ko ya ɗauki nauyin yi mata aiki don ta samu lafiya?
Muna neman taimako ga wanda Allah ya sa. Muna neman taimako a biya mana waɗannan kuɗin don neman lahiyarta ko a ɗauki nauyi.
To.